'Yar Janaral Muhammadu Buhari ta bayyana maganarta ta ƙarshe da shi. Allah ya kare mu daga sharrin zamani, cewar Ibrahim Sinana. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa 'yar marigayi Janaral Muhammadu Buhari ta bayyana abubuwan da ya faru kafin ya mutu ita da shi. Inda da fari dai mun samu ɓullar faifan bidiyon ne daga wannan babbar tasha, wato BBC, inda suka yi mata wasu tambayoyi, inda magana ko kuma take bayyana abubuwan da ya faru da ita da shi kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, inda har ta jefo wata magana inda take magana akan cewar lokacin da suna yara akwai lokacin da ya ba su kuɗi za su je su siya littattafan makaranta, inda lokacin kuwa canji ya raguwa sai ta je ta siya alewa da shi. To akan wannan alewa da ta siya ne da ta dawo gida take faɗa masa akan cewar ta fa siya alewa, inda ya zaunar da ita ya mata nasiha akan cewar fa kada ta sake ta ƙara ɗaukan kuɗin da ba nata ba ko kuma dai ta ɗauki abin da ba nata ba, cewar ta. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ganin idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sunana na Hadiza Muhammadu Buhari. Ina ga just sati ɗaya ne haka da ɗan kwanaki da na dawo. So sai kuma na ji rasuwansa. Akwai ciwo sosai, na ji zafin rasuwansa domin na san cewa dukkanmu matafiya ne, amma ban yi tunanin cewa mutuwa tana nan kusa ba. Domin ko da muka yi jinyansa ya samu sauƙi, alhamdulillah, ya farfado sosai. Don muna magana da shi ran da zan taho, na ce mishi, "To baba, ni zan tafi." Ce, "Zaki tafi ina?" Na ce, "Zan tafi Nigeria." Ya ce, "To ki gaida 'yan Nigeria." Muka yi sallama da shi, to lafiya lau, alhamdulillah. To kuma ana ta ce min sauƙi sauƙi, na ce to zan dawo sai in koma. To Allah bai kaddara haka ba, amma dai na gode ma Allah na koma, mun je mun taho da shi. Mahaifiyarmu ta rasu ina ga shekaru 20 da suka wuce. So yanzu kuma baba shi ma. So yanda na ji zafin mutuwar mahaifiyata, haka na ji zafin mutuwar mahaifina. Na san cewa mu manya ne mu ma da 'ya'yanmu, amma haka dai ina ganin still ina ma kaina kallon mareniya Allah da 'yan Najeriya sun zama marayu. Balantana mutane masoyansa na arewaci da kudancin Najeriya ga baki ɗaya. Kai, abubuwa da yawa da yawa, domin baba ina hira da shi sosai. Muna hira, don idan na shigo ma wuri sai ya ce min "Madam Nana", haka yake kira na, "Madam Nana" yake ce min. So muna hira, muna wasa da shi sosai, kuma idan ina tare da shi ko na tashi na yi tafiya ko wani abu, sai ce ina tuna mishi da mahaifiyarsa. Wai yanayi na yanayin mahaifiyarsa, ina tuna mishi da ita, haka yake ce min. Kuma ina tuna abubuwa na alheri da abubuwa da ya mana da irin tarbiyyar da ya ba mu. Ba zan manta ba, muna yara akwai lokacin da ya ba mu kuɗi ya ce mu je mu siyo textbooks na makaranta. Ina ga lokacin ban ma shiga JS1 ba. So na tafi na je mun siyo 'yan canjina aka ba mu, sai na ɗan sai sweet. Ko da na dawo gida na ce na sai sweet da kaza, amma ga canji. Sai ya ce mini ba a haka, idan an baki abu kika kawo, wanda ya baki ki zo ki miƙa mishi, ki bashi, ki ce gashi, in ya ɗauka ya baki to ya baki, amma duk abin da ba naki ba kar ki sake ki taɓa, ki riƙe amana, kar ki sake ki taɓa hakkin wani. To tun daga nan wallahi alhamdulillah muna kwatantawa. Ai suna wasa da dariya, babu jika guda da bai da suna. Daga mai sunan mama, akwai babban mutum, akwai wanda yake tsokana dai kala-kala, kowa dai da irin nashi sunayen dai da yake tsokanansu da yana son jikokinsa, yana son wasa da su. Kuma baba generally mutum ne mai son yara kuma mai son 'yan uwa. Domin sanda bai da lafiya, a hiran da muka yi da wani yayanmu dan madami Musa Daura, muna magana muna cewa irin zumuncin da baba ya riƙe, muka ce to gaskiya wanda zai ɗauka after him muna ga ba a ma haihe shi ba. Kwarai da gaske baba yana da barkwanci sosai. Duk yanda za ku zauna nan ku tashi sai ya ba ku dariya. Amma mutane ba sa ganin wannan aspect ɗin. So they should understand, su fahimci cewa soja ne.
So kuma ya shiga soja tun yana yaro, so akwai wannan discipline in na soja. Amma baba mutum ne mai barkwanci, kuma yana da sauƙin kai, kuma yana da son jama'a, yana da haƙuri. Haƙuri ƙwarai da gaske, abin da ba a sani ba kenan. Kuma baba ba za ka zage shi ba yanzu ya maida maka. Mutum ne wanda sai dai ku ta zagin ku, amma sai dai ya sa muku ido, baya cewa komai. Wani abun in aka nuna mishi zai ce ku rabu da su, ba abun da ya sha mishi kai. Kowa yana wa mutane uzuri. Mutum ne mai wa mutane uzuri, shi babu ruwan shi. Baba yana son shanunsa, yana son dabbobi, kuma yana da kunkuru, ɗawisu, waye. Idan aka yi haihuwa, mu 'ya'yan shi muka haihu, a lokacin kunkurun shi na haihuwa sosai, duk ɗan da aka haifa, jika da aka haifa masa, zai aika kunkuru aure. So haka yake, ko kuma ya aika ɗawisu. Eh, baba ya riƙe mutane sosai, 'yan uwa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ibrahim Sinana ya koma wa'azi, inda a cikin wa'azin nan nashi dai inda ya magana akan cewar fa Allah ya kare shi daga sharrin zamani, domin kuwa fa yanzu zamanin nan dole sai ana haɗawa da addu'a. Sannan fa ya ƙara yin magana akan cewar a jiya ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito ke magana akan cewar mutuwar Baba Buhari fa dole sai 'yan Najeriya sun yi haƙuri. Sannan fa ya ƙara yin wasu kalaman dai a cikin bidiyon nasa wanda ba su kamata ba. To akan hakan ne dai wata baiwar Allah inda yake kiranta da mama ta fito ta yi masa magana akan cewar fa ya fito ya janye kalamansa, domin kuwa kalaman nashi sun yi tsauri. To akan hakan ne ma fa ta kai ta kawo shi ma yanzu ya fito ya janye kalamansa. Masu sauraron mu, ba zan yi cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. A masoya Annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Dalilin yin wannan bidiyo nawa, a jiya cikin ikon Allah na yi bidiyo akan marigayi shugaban ƙasar Najeriya Janaral Buhari. To ina so in yi amfani da wannan dama, wata uwata da take Kaduna ta kirawo ni, ta yi min huɗuba, ta nuna bata ji daɗin bidiyon da na yi ba, kuma ta nemi in janye kalamai na. To cikin ikon Allah na ɗauki nasiharta kuma na janye kalamai na da na yi akan wannan marigayi Janaral Buhari. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Magana da ne na ce ban yafe ba, to na yafe, na bawa Allah. Allah ya sa mu dace. Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Saboda magabata na manya, iyaye na sun nuna min cewa ba girma na ba ne in janye wannan kalaman da na yi. To ɗan adam ne ni, ajizi ne ni, zan iya yin kuskure a koda yaushe. To shi sa na fito na gyara wannan kalaman na janye wannan magana tawa da na yi, na janye abin da na faɗa akan shugaban ƙasa Buhari na maganar ban yafe ba, na yafe, na yafe 100%. Kada Allah ya kawo ranar tsayuwa mu tsaya da shi akan maganganun da na faɗa. Kuma ina fatan Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Ko kuma manya shugabanninmu, to wannan ya zama ƙalubale a gabanku. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Duk da dai kuna ganin abin da yake faruwa, mutuwa ba sallama take ba yanzu. Duniyar ta zo ƙarshe, da lafiya da ba lafiya yanzu a koma ga Rabbul Izzati. Iyayen gidanmu, manyanmu, shugabanninmu masu jan ragaman mulkin Najeriya, to kun ga yadda abin yake faruwa. Ku tausaya wa talaka, talaka sun zo iya nan, komai za su iya yi. To Ubangiji Allah ka tsaye mana da ƙasar mu ƙwaya ɗaya, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tawa mai albarka, wato Najeriya. Allah ka kawo duk wanda yake hana ruwa gudu a Najeriya, Allah ka kawo mana da shi. Allah ka kawo mana wanda ba zai yadda a kawo ci gaba a Najeriya ba, ba dan kowa ba sai dan Sayyidina Rasulullahi. Allah, dan amincin, dan soyayyarka da ke tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ka kawo zaman lafiya Najeriya.
To na gode, na gode. Maganar da na yi na janye, masoya a yafe min, a yafe min. Yawwa, wanda na ɓata ma su yi haƙuri su yafe min. Duk wanda na ɓata ma su yi haƙuri. Wanda na ɓatawa akan maganar da na yi jiya akan Janar marigayi Janar Buhari, a yafe min, na janye magana ta. Yawwa, na yi kuskure, na janye. Hajiya, na gode kuma da shawara da kika bani da kuma nuna min da kika ni ɗa ne a wajenki. Allah ya bar zumunci, Allah ya raya zuri'arki, Allah ya ƙara miki son ma'aiki dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na gode jama'a, mai magana naku Ibrahim Sinana. Allah ya saka da alkhairi, sai an jima.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa 'yar Janaral Muhammadu Buhari ta bayyana maganar ta ta ƙarshe da shi bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending, inda bayan wannan babbar tashar nan ta BBC suka saki wani faifan bidiyo na 'yar Buhari inda take bayyana abubuwan da ya faru kafin ya mutu, inda fa da fari dai ta fara da cewa akwai wani lokaci tun suna yara lokacin da ya taɓa aikensu, inda fa ya aike su su je su siyo littattafan makaranta. To fa akan wannan littattafan makaranta ne dai bayan canji ya yi ragowa ta siya alewa da shi, inda bayan ta dawo take gaya masa cewar fa ta siya alewa, inda ya zaunar da ita yake mata nasiha akan cewar fa ta daina ɗaukan kayan wani ko kuma dai ta daina ɗaukan abin da ba nata ba. Sannan fa ta ƙara da cewa a gaskiya fa ya mutu lami lau, domin kuwa babu abin da ya same shi, sannan kuma ya mutu yana mai fara'a. Sannan kuma cewa fa Ibrahim Sinana ya koma wa'azi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya koma wa'azi inda ya ce Allah ya kare shi daga zamani, cewar Ibrahim Sinana, inda fa yake magana akan cewar ajiya ya yi saki wani faifan bidiyo inda yake magana akan mutuwar Baba Buhari. To akan hakan ne dai wata mata ta fito ta yi masa roƙo ko kuma dai ta roƙe shi da dan Allah ya janye kalamansa. To gashi nan yau fa ya fito ya janye kalamansa. Masu sauraron mu, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.